Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na darussa na Annajul Hamid. Alhairi ya tabbata cikin abubuwa guda biyar. Alkhairi ya tabbata cikin abubuwa guda biyar. Na ɗaya, ginan nafsi, wadatar zuci. Ko me aka baka a duniya, muddin babu wadatar zuci, to ba za ka samu nutsuwa ba, ba za ka samu kwanciyar hankali ba. Muddin aka baka wadatar zuci, wato shine ƙana'a, isuwa da abin da Allah ya baka da gode masa akan haka, to za ka same ka cikin kwanciyar hankali, za ka same ka baka da tension, za ka same ka cikin godiyar Allah. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai gushe ba yana cikin kula da kai, da baka kiwo, da baka kulawa, da sa ma nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma muddin ko me kake da shi in ba wadatar zuciya, kullum ƙoƙari kake ya za a yi ka ƙara, kullum ya za a yi ya ƙaru, kai dai abin da kake ka raina, kana ganin wane kake hangowa, wane kake hangowa, to baka da kwanciyar hankali. Za ka zo ka wahala ne a duniya, ka tafi a wahale. In ba a gamu da luɗufin Allah ba kuma haƙƙi na godiyar Allah ka je ƙiyama a tambaye ka akai. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa ku kalli wanda ke ƙasa da ku a arziki, kar ku kalli wanda ke sama da ku. Hakan zai ja ba za ku raina ni'imar da Allah ya muku ba. Saboda haka arziki ka kalli na ƙasa da kai wanda bai da abin da kake da shi, wanda shi ƙoƙarinsa ya zama kaman ka. To kar ka kalli wanda yake sama da kai. Yin ka haka to zai sa ba za ka raina ni'imar da Allah ya maka ba. Don haka wato ita ƙana'a, isuwa da abin da Allah ya baka, taska ce da ba ta ƙarewa. Kuma za ka rayu cikin society abin girmamawa, abin mutuntawa. Domin in kana so mutane su so ka, to ka guji abin da ke hannun mutane, mutane sai su so ka. Shi ne magana. To na ɗaya kenan. Na biyu, kafful adha. Alkhairi yana cikin kafful adha. Shine ba za ka taɓa buɗe bakinka ka cuci wani da bakinka ba. Ka yi da shi, ka ɓata shi, ka yi annamimancinsa, ya zama ka kame cutarka ta baka ga barin mutane. To wannan alkhairi ya tabbata cikin haka. Me yasa? Saboda ai dukkan girbe-girben musibu da abin da ke kifa mutane a wutar jahannama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, wa hal yakubbun nasa ala, wa hal yakubbun nasa, ai ba abin da ke kifa mutane finnari a cikin wuta, ala wujuhihim, akan fusakunsu, illa hasaidu alsinatihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai girbe-girben harshenan su, au kama qala alaihi salatu wassalam. Ba abin da ke kai mutane wuta irin girban harshe. To idan Allah ya sa ka iya kame bakinka ga barin aibata mutane, ga barin yi da mutane, ga barin zagin mutane, to alheri ya tabbata cikinka. Kaga kana da wadatar zuci, kame cuta ga barin mutane. Abu na uku, kasbul halali, wato ƙoƙarin neman halal. Ƙoƙarin neman halal, da abin da ke haram ne kana kauce mishi, saboda haram ɗin nan zai yi tasiri a jikinka, zai tasiri ga iyalinka da zuriyarka, duka zai bi su tasirin wannan cin haram ɗin, sai ya bi su, sai ya fitar da wani abu. Shi kuwa halal to shine wanda wato zai jawo alkhairi a jikinka da jikin iyalinka da zuriyarka duka, sai kaga tasirinsa shi ma. Na huɗu, taqwallahi, tsoron Allah. Tsoron Allah. Shi kuma ba za ka zama mutumin Allah ba ba tare da tsoron Allah ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Tsoron Allah shine yin abin da Allah ya ce da nisanta abin da Allah ya hana gwargwadon iko. Haka malamai suke fassara tsoron Allah. Na biyar, athiqatu billahi. Gaya kenan, mutuƙa kenan, shine amincewa da Allah.
Ka aminta da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Zuciyarka ta aminta da Allah, ba ta dinga rawa ba. Kan Allah zai maka ko ba zai maka ba, zai iya yi maka ko ba zai ba, za ka iya, a'a, ka aminta da shi. Maganar da Allah ya faɗa, ya ce wanda ya kaza zan maka kaza, wanda ya riƙe ni zan kaza, wanda ya kaza. Ka ji ka aminta cewan Allah ya faɗi kaza, to ka riƙe Allah akan lamari, baka girgiza, baka shakku, baka wannan abubuwa guda biyar alheri yana cikinsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana katari da su. Ma'assalam.